سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا goma ko 10 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna abwabu salati ar Rasulillah. Yanzu za mu shiga cikin sallar ma gadan-gadan da abubuwan da ake ta duk shimfiɗa ne akan sallar. Gashi nan babi na 64, babu ma ja a fi tahrimus salati wa tahlilaha. Imam Tirmidhi ya shigo cikin sallah yanzu, yace babi da zai mana magana akan tahrimus salati, abin da yake haramta, an gane, abubuwa a cikin sallah, shi ake cewa tahrimi. Wa tahlilaha, da abin da yake halatta ma abin da kake aikata a al'adance. An gane, akwai abubuwan da kana yin su to shikenan an haramta ma aikata abin da ka saba yi a al'ada, shi ake cewa tahrimus salati. Shine kana cewa Allahu akbar, isa ake ce mata takbiratul ihrami. An gane da kyau ko? Kana cewa Allahu akbar, to shikenan an haramta ma duk abin da ka saba yi na al'ada, magana, cin abinci, hira da shauransu. An gane, an haramta ma. Akwai kuma tahliluha. Me ake nufi da tahlilus salati? Kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ana ganewa, an halatta ma abin da aka haramta ma da. Ka gane, shikenan ka fita daga cikin sallah kenan, sai kai kuma ka ci gaba da abin da aka halatta ma na cin abinci da magana da tafiya da shauransu. Shine ma'ana yanzu za a shiga sallah gadan gadan kenan. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن الفضيل عن أبي سفيان طريف كنان السعدي عن أبي نضرة عن أبي سعيد أي الخدري أكينفي أبو سعيد الخدري قال يتي قال رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم يا فدا يتي مفتاح الصلاة مبودن صلى الطهور الولاء. To mun gama da duk abin da ya shafi tsarki. Ina fata an gane, tun daga farkon littafin nan da muka fara duk muna cikin kitabun dahara za a ce, ko ba haka ba ne? Ko duk abin da ya shafi shimfiɗa ne akan yanayin yadda za ka yi sallah. Mabuɗin sallah alwala, shine at-tuhuru, tsarki, alwala. Wa tahrimuha, abin da yake haramta ma, abin da aka halatta ma, at-takbiru, shine kabbara harama, shine abin da yake da fi tahrimus salati wa tahliliha. Ma ma'ana tahrimus salati? Kana cewa Allahu akbar, me yake haramta ma? Abinda da an halatta ma ka rinka yi, shine cin abinci, tafiya, abu dai da ka saba yi na al'ada a rayuwarka. Abin da yake haramta ma wannan at-takbiru, kana cewa Allahu akbar. Wa tahliluha, abin da yake halatta ma ya dawo ma da abin da aka halatta ma, an gane, bayan da an haramta ma, at-taslimu shine yin sallama. At-taslimu shine yin sallama. Wala salata, babu sallah, laman lam yaqra bil hamdu, da wanda bai karanta alhamdulillah ba, Fatiha kenan. Wa suratin, babu sallah da wanda kenan bai karanta sura ba, fi faridatin, a cikin sallar farilla, aw gairaha, ko waninta. Yasa suka ce nan iya nan din shine abin da bai inganta ba. An gane, amma can duk ya tabbata, miftahu salata at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Saboda Abu Sufyan ɗin nan shine wanda ake kiransa da Darifus Sa'adi, da'ifi ne. Ƙarin nan da yayi la salata liman lam yaqra bil hamdi, iya nan shine abin da ya tabbata. Shi ma iya nan shine abin da ya tabbata a ruwayar Ubadatu bin Samit kenan, la salata liman lam yaqra bil fatihati. Amma wa suratin fi faridatin, wannan bai tabbata ba. Dan Allah ana ganewa, zaka iya yin sallah da Fatiha kawai baka yi sura ba, sallar ka tayi, ko a farilla ko a nafila, sallar ka garau tayi. Amma wannan ruwaya tana nuna lallai kai sura.
Ko ba haka ba ne? Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, bai karanta sura ba a sallar farilla ko nafila. Dan Allah kuna ganewa? To shi ma dangon farko da dangon nan na biyu, la salata liman lam yaqra bil hamdi, wannan ya tabbata. Amma iya ƙarshen an samu ainihin rikici daga wa? Daga Abu Sufyana, shine ɗarifin ɗin nan ke bi as-Sa'di. Allah ya datar da mu kamar yadda za mu ji yanzu.
Akan makalla.
Na'am.
Babu tun gyara kenan ba karanta Fatiha ba sura ba.
Ba wani abu malam, sallah ta yi.
Na'am.
Akwai inda annabi yake karanta ita kadai din ba. Ina fata an gane cewa sai kai kamar yadda kake nufi, sai kayi sujada ko ba'diya, ba wani abu malam, ba sai kayi ba, sallar ka garo malam ta yi. Ana bi Sa'id al-Khudri annahu qala qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce miftahu salati, mabudin sallah, at-tuhuru, alwala, wa tahrimuha, abin da yake haramta, abin da aka halatta ma a da, at-takbiru, kabbara harama, wa tahliluha, abin da yake halatta ma kuma abin da aka haramta ma bayan ka shiga sallar, at-taslimu, yin sallama. Khulasatuhu, tsakuran maganar dai malam ya ce annad dukhula fi salati, cewa shiga cikin sallah ya ta'ayyanu bit takbiri ne, yana ayyana ne, yana zama wajibi ne da yin kabbara bi lafazi, da lafazin Allahu akbar, da shi ake shiga sallah. La bi gairihi, ba da waninsa ba, min al alfaz allati lam tarid fi sunna, daga lafazuzzuka, lafazin da bai zo a cikin sunnar ba. Duk wani lafazi da aka shiga sallah da shi wanda bai zo a sunna ba, sallah ba ta yi ba. Wa kazalika al-khuruju, haka na fita, minha, daga sallah, ya ta'ayyanu, shi ma yana zama wajibi, an yakuna bit taslimi, ya zama da sallama ne, bi lafazi, da lafazin assalamu alaikum, shikenan ka fita daga sallah. Kama saha anhu, kama yadda ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ma ada hadha, abin da yake wani wannan, min al aqwali, na maganganun malamai, fala yultafatu ilaihi, ba a saurararsa, li mukhalafatihi lil ahadith sahiha, saboda ya saba wa hadisai ingantattu. An gane? Eh, wa qad qala, kuma annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Faman khalafa ma zukira, duk wanda ya saba wa abin da aka ambata ɗin nan, faqad khalafa salatahu, ya saba wa sallar annabi, allati amarana, wacce annabi ya umarce mu an nusalliha, mu ringa yi. Me ya ja wannan maganar? Abin da ya ja wannan maganar, wasu malaman ne irin Abu Hanifa kenan, Hanafawa, suke cewa za a iya shiga sallah ba tare da lafazin Allahu akbar ba. Ka ce Allahu al-ajallu, ka ce Allahu al-azam. Na fata an gane ko? Eh, duk kowane lafazi idan ka shiga sallah, an gane, a Hanafawa suka ce sallah ta yi. Wannan hadisai sun saba musu. An gane, jamhurin malamai sun saba musu. An gane, kuma su dai Hanafawa din su suka ce za ka iya fita sallah ko da tusa ne. Wai yazu billahi. Wai idan ka zo sallar ka kusa fita, he birr, he tusa, shikenan ka fita daga sallah, sallar ka garau ta yi. Shine ya jawo wannan maganar da kaji malam yana cewa ba kuma a fita daga sallah he da sallama. An gane, kamar yadda malam ma zai ƙara bayani a nan. Ka zo kana tahiyya, sai tusa ta fito ma, sai ta ƙwace, sai ta fita, sai ka je ka sake alwala, sai ka zo ka sake sallah, sallah za ka sake, ka fitar da sallama, shine ka'ida. Don Allah kuna ganewa? Shi ya ja malam ya mana wannan tsakuran, saboda maganganun duk da ya kawo dangane da wanda suke ganin za a iya fita da sallah ba da sallama ba, za a iya shiga sallah ba da kalmar Allahu akbar ba. Don Allah kuna ganewa? Abin da ya tabbata, duk wanda ya shiga sallah ba da Allahu akbar ba ta yi ba. Duk wanda ya fita daga sallah ba da assalamu alaikum ba, ina fata an gane, wa rahmatullahi, sallah ba ta yi ba. Shine batun da yake ta so ya gaya mana. Sannan kuma wala salata, dan gwancan ko, babu sallah liman lam yaqra bil hamdu wa suratin fi faridatin aw ghayraha. Sai ce qala sharuhu fihi dilala kenan. Yanzu nan wannan hadisi yana nuna mana akwai hujja kenan ala anna qira'atu sura, cewa karatun sura ma badal fatihatu wajibatun, ya zama wajiba kenan. Sai ce lakin al hadisi da'if, wannan hadisin da'ifi ne ai. Wa yu'ariduhu, an gane, akwai wanda ya makaro, an gane, ya ja da shi, ma rawahu ad-Daraqutni an Ubadata bin Samiti annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la salata illa bi fatihatil kitabi, babu sallah sai da Fatiha.
Dan haka wal hasil kenan in ji malam, anna salata, yin sallah bil fatihatin da fatiha fakat kawai, kana ji Malam Musa ko, ja'izatun, ya halatta. Wa in kana la'aula, sai dai abin da aka fi ƙauna aka fi so, dammu suratin, ka raba mata wata sura, aw ayatin, ko ka raba wata aya, kama kana annabi ya fa'aluhu a galiban, kamar yadda annabi mafi yawa kai yake aikatawa. Ma ma'ana mafi yawa kai yake aikatawa? Ashe akwai lokacin da annabi yake karanta Fatiha kawai ma sallah yayi. Sai yasa in ba ku manta ba, a sifata salatin nabi mun yi, wataƙila ko baka nan Malam Musa, mun yi. An gane, Albani yake cewa babu dalilin cewa dan mutum ya karanta Fatiha ka ce sallah ba ta ba sai ya karanta sura ko sai ya yi sujada badiya. Ya kafa hujja da wancan hadisi na cewa an sha ganin annabi ya karanta Fatiha kawai, an gane, bai sura ba. Sai dai me yafi yawan yi, ina fata an gane, da sura. Saboda karanta sura a cikin sallah jama'a sunna ne, ba wajibi ba ne. Dan Allah ana ganewa? To tunda sunna ne, idan ka batta ba lalle ne sai kai sujjada ba diya ba, kuma sallar ka garau ta yi. An gane? Sai dai me aka fi so, kamar yadda malam ya faɗa. An gane, wa in kana al'aula, abinda aka fi so, dammu, lalle ka karanta Fatiha ka rinka hada da sura, ko kuma ka hada da wasu ayoyi ma, ko da ba sura ba ce, ayoyi dai, aya biyu ce, aya uku ce, lalle dai ka rinka gwamawa da shi. Shi annabi ya fi yawan yi. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce hadisin, darajar hadisin Abi Sa'id al-Khudri nan da muka karanta ma, ya ce hadha da'ifun, an gane, da'ifi ne hadisin sa, bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi. Saboda me? Li du'fi tarifin as-sa'di, saboda tarifin sa'di yana da rauni. An gane? Sai dai matanin hadisin sahihi ne. Isnadi, ku ringa gane bambanci. Za a ce ma isnadi bai inganta ba, amma matani ya inganta. Dalilin me? Da wasu hadisan, akwai wasu ruwayoyin da dama da suka faɗi irin wannan lafazin. Ina fata an gane. Yace domin me? Faqad ya shahadu li shadar al-awwal, shadarin farko. Wani hadisi ne yake supporting ɗinsa? Hadisin Aliyin, hadisin Ali, Sayyidina Ali, wanda mun yi shi a can farko a can Kitabul Wudu in ba ku manta ba. An gane cewa da yake magana akan tsarki ko, ai mun yi miftahu salatu at-tahuru. Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin a can, hadisin Sayyidina Ali ne, kuma hadisi ne sahihi. Kuma shi ma haka ya ce miftahu salatu at-tahuru, an gane, wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Hadisin Sayyidina Ali ya inganta mana wannan matanin, ko ba haka ba ne? Sai ya ce wa ya shahadu lishadar thani, abin da yake kuma kafa shaida, yake supporting din dan ɓangare na biyu, hadisu Ubadat bin Samiti, hadisin Ubadat bin Samiti, la salata, kuna ganewa ko, liman lam yaqra bil hamdu. Shi kuma me shine? Ga lafazin hadisin Ubadat bin Samiti, la salata liman lam yaqra bi ummil qur'ani, sai ya ce fasaidan. Kaga ai yayi daidai da wancan, har da cewa wa suratin din ba, ko ba haka ba ne? Babu sallah ga wanda bai karanta ummul qur'ani ba, fasa'idan, da sama da haka, ya karanta Fatiha, ya karanta kuma sama da Fatiha ma, shine ya jawo sura ko ya jawo ayoyi. Rawahu Muslimun, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisai, hadisin Sayyidina Ali da hadisin ainihin Ubadat bin Samiti, su hadisai ne sahihai, sun tabbatar da wannan matanin. An gane? Saboda haka isnadin nan shine bai inganta ba, saboda darifu ko sai yasa aka ce ma da'iful isnadi. Kai tsayen ka dan ce ma hadisi da'ifun, to da sanadin da matanin bai inganta ba. Amma in ka ji malamin hadisi ya ce ma da'iful isnadi, to matanin ya inganta. Kamar nan, an gane ko, hadisin Sayyidina Ali shi ya inganta matanan nan ko, domin irin wannan ne. Hadisin Ubada bin Samiti ya inganta mana dango na biyan. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka wannan hadisi dai, sai malam ya ce wal hasil dai yanzu a dunkule kenan, anna hadisi Abi Sa'id al-Khudri ko, hadisin Abu Sa'id al-Khudri mu ce sahihun, sahihi ne, bima zukira, amma fa da abin da muka ambata ma, shine shawahid na hadisin Sayyidina Ali da shawahid na hadisin Ubadah bin Samiti. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisin. Ana ganewa? Malam ya ce a wata nusuha, kamar yadda Imam Shakir ya faɗa, ya ce akwai ziyada a nan. Imamu Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun, amma mafi yawan nusuhohin Tirmidhi babu wannan ziyadar. Ina fatan an gane, kamar yadda a cikin sharhin Ya Amuri da sharhin Mubarakfuri duk babu.
An gane, kawai haka Imamu Tirmidhi ya kyala hadisin, amma bai hukunta shi ba, bai ce ainihin hasanun ko sahihun ba. Amma a wata nusuwar ya ce hadisun hasanun. Kuna ganewa? Mewa nusuwar tana gabanka, mewa kuma mafi yawan nusuwa babu. Masala ta uku, wa fil babi, a wannan babi, an aliyin, akwai irin wannan hadisin da aka rawaito daga Sayyidina Ali. Haka ne ko? Mun yi shi a farkon kitabu tahara ko a babu tahara. An gane cewa miftahul salati at-tuhuru, a nan hadisin Sayyidina Ali kenan. Wa Aisha ta da hadisin Sayyida Aisha, shi ma hadisin Sayyida Aisha sahihin hadisi ne, rawahu Muslimun, Imam Muslim ya rawaito shi. Masala ta huɗu, wa hadisu aliyin, hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, inji Imam Tirmidhi, ajawadu ai isnadan, shine mafi kyan isnadi. Ka gani wannan bashi da kyau. Wa asahu, kuma shine mafi inganci, min hadisi Abi Sa'idin, daga hadisin nan na Abi Sa'idin. Wa kada katabnahu, inji Imam Tirmidhi ya ce ai mun faɗe shi ko na kawo shi, ai na rubuto shi fi awwal kitabil wudu'i, a farkon littafin alwala, da yake dai mana magana mifitahu salata at-tuhur, hadisin Sayyidina Ali, ya ce ai na kawo shi. Wal amalu alaihi, aiki yana kan wannan hadisi malam, inda ahli ilmi, a wajen ma'abota ilimi, min ashabin nabi, sahabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan sa, tabi'ina da tabi'i tabi'ina. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, da wannan hadisi dai Sufyan ath-Thawri ya tafi akai, wa Ibn al-Mubaraki, da dan Mubarak, wa Shafi'i, da Shafi'i, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqu, da Imam Ishaqa. Inna ga abin da suka tafi akai, inna tahrima salati at-takbiru, duk sun tafi akan wannan. Me yake haramta ma abin da da aka halatta ma? At-takbiru, kana cewa Allahu akbar, to abubuwan da aka halatta ma sun haramta gare ka yanzu. Ina irin abubuwan da aka halatta ma? Irin su magana a sallah ba a magana, irin su cin abinci ko irin su tafiya da shauransu. Wala yakunu ar-rajulu, kuma sun tafi cewa mutum baya kasancewa dakhilan fi salati, mutum baya shiga sallah illa bit takbirin, sai da takbiri. Duk waɗannan ayyuma din sun tafi akai. Ka ku ai sun fi Abu Hanifa ko? Ai sun fi shi, shi kadai da ya ce a za a yi shiga sallah ba da takbiri ba, ka ce Allahu ajallu shikenan, Allahu azamu. An gane Imamu Abu Hanifa ya ce za a yi shiga sallah da haka. Su waɗannan ayyuma din sun ce a'a, ba a shiga sallah da takbiri, Allahu akbar, da haka ake shiga sallah. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa sami'tu Aba Bakrin, na ji Abubakar Muhammad bin Abana, mai suna Muhammad dan Abana, mustamliya Waki'in, shine mai daga sautin karatun Waki'u, babban malami ne a makarantar Waki'u, tunda babu loud speaker irin yanzu, ka gane ko, an cika wajen mutum 200 300, ina da murya, an gane shi ma ina da shi yake tsayawa idan Waki'u ya ce haddasana sai kaga haddasana, haka ake yi, shine ma'anan mustamliya. Dan Allah kuna ganewa, da haka ake, inda wani ma sai a ƙara shi a can gaba, haka ake, inda wani ma sai a ƙara shi a can gaba. Idan ɗaliban kamar yanzu dai akan samu ɗalibai mutum 200 300, to a da babu lasifika, ya suke ɗaukar karatun? Malam ɗaga jama'a ake ta yi tsaye, ɗaya na tsaya nan, sai ɗaya tsaya a can, ɗaya tsaya a can. Duk inda malam ya ce haddasana, duk inda ya kai da murya ai ba zai gabatar da waɗancan ba, sai wannan ya ƙara, sai wancan ya ƙara. Shine ma'anar mustamliya Waki'in. Shi wannan bawan Allah yana ga cikin mai ƙara, mai jiyar da bayin Allah karatun Waki'u. Ya ƙulu, ga abin da yake cewa, samita Abdurrahman na bana Mahdiyin, na ji babban malami Abdurrahman bin Mahdi ya ƙulu yana cewa, laubta ta harrajul salata, da mutum zai buɗe sallarsa bi 70 isman, da suna 70 min asma'illahi ta'ala, daga sunayen Allah, radda yake ba Abu Hanifa. Yace walam yukabbir, bai ce Allahu akbar ba, lam yujizihi, sallarsa ba ta ba. Duk wani suna na Allah da za ka ɗauko kai, da za ka buɗe ba da sunaye na Allah guda 70. Na fata an gane, ka ce ainihin irin sunaye Allahul a'azamu, na fata Allahul Wahhabu, Allahul Gafaru, Allahul Halimu, a ce da haka kai ta jero su masu kai 70, a ce wai da haka buɗe sallarka, lam yujzihi, sallah ba ta yi ba. Sannan duk da yake ba Imamu Shafi'i, Imamu kai Abu Hanifa, wa ina hadasa, kuma da zai hadasi, An gane hadasi? Shine ya tusa kenan. Qabala an yusallima, kafin ya sallama, amartuhu, to ni ina umartarsa an ya tawadda'a, ya je ya sake alwala, summa yarji'a, sannan ya dawo ila makanihi, gurin da yake, wa yusallima, sannan ya sallama. Wa innamal amru ala wajhihi. Wannan shine ya saukar da al'amari daidai inda yake, dan haka annabi ya ce ayi, haka yake yi. Idan baka yi haka ba, baka saukar da al'amari daidai yadda yake ba. Dan Allah kuna gane karatun nan? Radda yake bawa Abu Hanifa dai da ya ce da hadisi ma za ka yi fita daga sallah. Wai ka zo sallamewa kawai ya kai tusa, shi kenan ya ga ci gaba da sabgogin gaba, ka ci gaba da zikiri, ka gama sallah. Ina fata an gane. Shine malam yake ce mar a'a, da za ka yi hadasi shine tusa din ake nufi, kafin ka sallame to an umarce ka je ka sake alwala. In ka sake alwala sai ka dawo ka zauna inda kake zaunan, sannan ka sallame. Qala Imamu Tirmidhi ya ce wa Abu Nadarata, can ɗin nan da muka faɗa ma ai alkunya ce ko, ismuhu sunansa na gaskiya Al-Munzir bin Malikin bin Quda'ata, kaji sunansa kenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam wa alaikum assalam.
Kuma kula a nan gurin sallar ba ta lalace ba kenan gaba ɗaya.
Shine abin da yake nufi. Zahirin karatun abin da yake nufi, sallarsa ba ta lalace gaba ɗaya ba, sai ya je alwala, sai ya zo ya zauna, sai ya sallame. Ai kun ga abin da ya ce, bai ce ya sake sallah ba. An gane, amma ba za a ce shikenan wai ka fita da sallah da tusa ba. Ina fata an gane, kamar yadda Abu Hanifa ya faɗa. An gane, sai ka je ka sake alwala, sai ka dawo ka zauna, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine ala wajhihi wa innamal amru ala wajhihi. In kai haka to al'amari ya tafi daidai yadda yake a addini, amma in baka yi haka ba gaskiya bai ba. Innamal amru ala wajhihi ay annahu yajibu al-akhdha, yajibu al-akhdhu, lalle wajibi ne ayi riko bil hadisi, da hadisin nan, ala zahirihi, akan zahirinsa. Me ya ala zahirihi? Fita daga sallama ko? Zahirin hadisin na ya ce mana ya fita daga sallah menene? At-taslimu. Ashe ba a fita daga sallah da koma menene, sai dai da taslimu. Wa sarihuhu, da kuma sarihin wannan hadisi, fala ya takallafu ahadun fi tawilihi, kada wani ya kallafa kansa ya matawili, li yukhrijahu, dan ya fitar da shi akan tsarin yadda dukkan kowa ya fahimta, duk magabata, duk sahabban annabi haka suka fahimta. Inna salata la tajuzu, cewa sallah ba ta halatta bi gairi takbirin, ba tare kabbara harama ba, wala bi gairi taslimin, wala da abin da yake ba sallama ba. In za a shiga a yi kabbara harama, in za a fita a yi tasalimi sallama. To bai halatta ka kirkiro wani tawili ba kawai ka shigo da shi, ka ce za a iya yi da wani suna daga sunayen Allah, ka ce Allahul azamu, an gane ko Allahul ajallu, ba za a yi ba. Ko kuma kawai ka iya fita daga cikin kowane abu ma, har a ce har da ainihin tusa, ba zai yiwu ba. Allah ka datar da mu. Shine nan malai ta bayani ya ce Imam Abu Hanifa ne da shi da ɗalibinsa Muhammadu bin ainihin Ashebani kenan, bin al-Hasan Ashebani, su suka taba kan wannan fahimta. Suka ce ai wai ya juzu, suka ce qala bi jawazi iftitahi salati, shine dalilin da yasa kaje Imam Tirmidhi nan ya ɗauko ma maganganun malamai duk da suka ba su raddi akan abin da malamai suka tafi akai. Ina fata an gane. Suka ce ya halatta a buɗe sallah da duk abin da yake nuna girmamawa ne ga Allah, girmamawa tsantsa. An gane ko gairu mashubin bidduwayi, li'anna takabira ai huwa ta'zimu. Ayan an ce takabiri ai ana nufin girmamawa, dan yana cewa wa rabbaka fakabbir. Suka ta kawo waɗannan ayoyi nan, malam duk ya bi sai dandake su. Ina fata an gane da abubuwan da suka kawo sai da ya dandake ya ce anna mazhabal jamhuri, mazhabar jamhurin malamai huwa al-haqq was-sawab, ita ce daidai, ita ce wacce tafi daidai. Wa amma qawlu al-hanafiyya, kaga qaulin hanafawan can, fala dalila alai, ba su da dalili, kar ka ɗauka. Wannan shine ilimi. Idan an kama maganganu na malamai din, a gaya ma wanne ya furin jayi. In Allah kuna gane karatun da kyau, Allah ya ƙara ganar da mu. Babun fi nashar al-asabi inda takabiri. Ba na ce muku kuma ya shiga sallah ba. Allah ya saka malaman nan namu. Yanzu sallah zai koya ma ɗani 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 ɗani. An gaya ma da yanzu a shiga sallah ya ake yi, kabbara harama bayan ka kulla niyya. Ainihin baka ji ambaci niyya ba tun a farkon karatun mu mun yi innamal a'malu daman ko bin niyyati. To in za a shiga sallah da me ake yi? Sai sallah kabbara. Sai kuma me zai biyo baya? Sai nashar al asabi inda takbiri. Al'adar Imamul Tirmizi, an gane shi ma mun faɗa yana daga al'adarsa.
In zai kero ma babi ya fara kawo ma wanda bai inganta ba, sai ya kawo ma abin da ya tabbata. Yana haka yake al'adarsa. So tari baya fara da abin da ya inganta sai kuma ya kore da abin da bai inganta ba. Wani sa'in sai ya fara kawo ma hadisin da bai inganta ba, sai kuma ya bi ma da wanda ya inganta, ya ce wannan shi ya fi wancan na farko inganci. A sallah, in za shiga sallah, bayan an yi kabbara harama ana daga hannaye. Babu nashar asabi, babin buɗe hannaye kenan. Nan nashar asabi, buɗe yan yatsu inda takabiri, yayin kabarbari. Wasu suka ce a'a, yana zuwa da ma'ana nashar asabi, buɗe yan yatsu, ba wara su ba. Kalmar nashar da Larabci wawwarawa. Wannan hadisi bai tabbata ba, wannan hadisi bai inganta ba. In za ka buɗe kabbara, bayan ka yi kabbara harama ana buƙatar ɗaga hannu ko to a ɗaga hannun ka haka. Ku kalli yadda na yi, a ce a wawwara shine nasharu. Na fata an gane, bai tabbata ba. Wanda ya tabbata zai kama bayan wannan hadisin, shine kana Rasulullahi yarfa'u yadayhi, an gane, madda, haka za ka ɗaga hannayenka kamar yadda suke ɗinnan a dunkule, an gane ko, a ainihin manne, sannan a shimfiɗe, ba a dunkule haka ba. Shine maddan, yana ɗaga su maddan, ba yana dunkulewa ba. Yanzu ba haka kenan, Allahu akbar. Dan Allah ana ganewa? Ba kuma a haka, Allahu akbar, wa za ka yi umbola ha kuma ya ga umbola kenan ko? Shine na sharu. Yaya ake yi? Ka matse yan yatsunka kuma ka miƙar da su maddan, shine ruwa da zai kama biyu, ka miƙar da su haka a miƙe, an gane? To kaga ɗani ɗani kana cewa ko ka yi tare da kabbarar haramar, ko ka ɗaga hannunka kafin kabbarar harama ɗin, ko kai kabbara harama sannan ka ɗaga hannayenka. Kaga yanayi guda uku ko? Ko yanayi guda uku ko? Haka kenan yanzu Allahu akbar daidai kunnanka, ba haka ake ba, ba a yi. Akwai wanda wannan babban ɗan yatsan sai ya taɓa wannan kunnan nasu, babu wannan ruwayar. Cewa aka yi fesin ɗin kunne, ba cewa aka yi ɗan yatsan ka taɓa kunne ba, ko kuma daidai kafaɗarka. Haka annabi yake yi, ko daidai kafaɗa ko daidai kunne. Allahu akbar ya zamo da ɗaga hannayen da kabbara in yi tare, ko kuma a'a, Allahu akbar sai in ɗaga hannayen nawa haka, ko kuma sai na yi haka ɗin, gashi na ɗaga sai in ce Allahu akbar, duk ya tabbata. Waɗannan kaifiya guda uku duk Albani ya kawo su a cikin su mata salatin nabi, duk ya tabbata. Dan Allah kuna ganewa? To yanzu bai tu zai ma akan ɗaga hannayen, shine babu nashar asabi inda takabiri, an gane? Anan sai ya kawo ma ruwa yadda bata inganta ba, an gane, da ta zo daga ainihin wato Yahaya bunu al-Yamani, gashi nan, haddasana Qutaybatu wa Abu Sa'id al-Ashajj qala haddasana Yahya bunu al-Yamani, shine da'ifi din, daga wajen sa aka samu wannan matsalar, an gane, shine wanda ya kuskure wajen wannan ruwaya. A duk ɗaliban ani bin Abi Zi'ibin, duk ɗaliban Abi Zi'ibin sun saba wa wannan bawan Allah, an gane, wajen ɗalibansa bakwai ne, kamar yadda Imamu Tirmidhi zai kawo ɗaya ɗalibin nasa saɓanin wannan ruwaya, ita ce wata ta inganta. An ibn Abi Zibin an Sa'id bin Sim'ana ana Abi Huraira qala kana Rasulullah, yace annabi ya kasance sallallahu alaihi wa sallama idza kabba da hannayensa, wato hakan dai shi ma yana zuwa da ma'anar shimfiɗa hannaye ba warawa ba. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya kara ganar da mu. Yace wannan hadisi na Abi Huraira bi hadha lafazi, ko da wannan lafazi da'ifun. Wani lafazi? Nashara asabi'ahu da'ifun ne litafarrudi Yahya bin al-Yamani, saboda wannan babban malami Yahya ibn al-Yamani ɗin nan shi kadai ne ya kadai da wannan rawaitowa daga wa? Daga babban malamin sa Ibn Abi Zaibin, wa huwa kasirul khata'i, shi kuma mutum ne mai yawan kuskure, bai da cikakkiyar hadda, kuma wata gayyara ya samu daman tagayyuri, dan gane da yana da kwakwalwar, daga baya kwakwalwarsa ta yi ainihin ƙasa saboda yanayi, ko yanzu yanayin da muka shigo na rayuwa. Ina fatan an gane, za ka iya samun mutum da yana da ƙwaƙwalwa, amma ya saka same shi yanzu ya fara shiriri cewa ƙwaƙwalwa ta fara yin ƙasa, wataƙila buƙatu na rayuwa, wataƙila ya taɓa buguwa, wataƙila kaza, wataƙila kaza, duk dai.
To aka yi samu ga wannan bawan Allah ma'a mukhalafatihi, tare da ya sabawa li'ammati ashabi Ibn Abi Zaibin, duk ɗaliban Ibn Abi Zaibin ɗin nan, kamar kuɗin nan da kuka haɗu gaba ɗaya nan yanzu muke karatun nan da ku, sai aka samu ƙwaya ɗaya a cikin ku shi ya zo da wannan ruwayar. Duk gaba ɗaya da kuka tashi sai kuka ce ba haka malam ya ce ba. Ya malam ya ce rafa'a yadayhi maddan, ta sabawa da nashara asabi'ahu. Ɗalibai ne aƙalla guda bakwai, duk ɗaliban Ibn Zaibin ne. Shi ma wannan ya haya ɗin Ibn Yamani ɗin ɗalibin Ibn Zaibin ne, shi kaɗai ne ya zo da ruwayar nashara asabi'ahu. Su kuma ya suka ce rafa'a yadayhi maddan, sai wa huwa sahihu. Ruwayar can ta ɗalibai guda bakwai ita ce sahihiya, ba ta shi wannan bawan Allah ba wanda kasirul khata'i, yana da yawan kuskure, kamar yadda shi kansa babban malamin mu Imam Tirmidhi zai wannan bayanin. Ga bayanin nan. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce, ayyimma guda biyar ne suka fitar da wannan hadisin. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce, hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Hurairata, qad rawahu ghairu wahidin, akwai fa ɗalibai da dama da suka rawaito shi, an Ibn Abi Zaibin, daga fa Ibn Abi Zaibin, an Sa'idin, daga Sa'id bin Sim'ana fa, ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, cewa suka yi annan nabiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana iza dakhala fi salati, ya kasance idan zai shiga sallah, rafa'a yadayhi maddan. Kaji fa Yahaya ibn al-Yamani shi kadai ne ya ce nashara, sai ka kyala wannan ruwayar. Ɗalibai da dama, ɗaliban Ibn Abi Zaibin, cewa suka yi rafa'a yadayhi maddan, yana ɗaga hannayensa maddan a miƙe. Kalli ko kalla, shine haka maddan a miƙe. In ka ce nashara kuwa zai iya ɗaukar abubuɗe haka, a wawwara sa haka, an gane, kaga zai iya ɗaukar wannan ma'anar, kuskure ne. Amma wannan ruwa ita ce wata tabbata ta inganta, lafazin rafa'a yadayhi maddan, sai ka kula. Ina fata an gane. Yanzu mun shiga sallah. Sallah Imamu Tirmidhi yake kawo ma hadisai ingantattu yanda siffar sallah annabi take. In ka tashi in zaka shiga sallah, ka na ga hannayenka daidai kunnenka ko daidai ka faɗaka, wannan ya tabbata. Sai ka ce gashi ku kalla haka a miƙe, a gaba a kwandare su haka, ba a wara su haka. Dan Allah ana ganewa, ba kuma a yin haka. Ina fata an gane. Eh, haka ake a miƙe, a miƙe. Kalle yan yatsuna inda suka miƙe zara-zara, shine ma'anar maddan. Wa huwa asahhu min riwayati Yahya ibn al-Yamani. Malamai suka ce me ma'ana asahu a nan? Ba a babun fi'il tafadili yake ba. Sai ka ce in ka tayi fasara sai ka ce wa huwa asahhu, hadisin waɗancan bayan Allah shine ingantacce. Kar ka ce shi yafi inganci. Sun ce kuskure ne ka ce shi yafi inganci. Ka san dalili? Saboda shi Yahaya, ruwayar Yahaya ibn al-Yamani da'ifiya ce. Idan ka ce da'ifiya ce, ya zaka ce kuma iya asahu? In ka ce ita tafi inganci, ruwayar Yahaya ma tana da inganci. Dan Allah kuna gane batun? In ka ce shi ya fi inganci, wannan ruwaya ta waɗannan bayan Allah ita ce sahihiya. Kuna gane karatun? Haka Malam Muhammadu al-Isubi ma ya fassara, haka mafi yawan malamai suka fassara. Suka ce a nan Imam Tirmidhi ba yana nufin wannan ruwaya ita tafi inganci ba ne, laysa ala babihi, ba a babun fi'il tafdhil yake ba. Wa huwa asahu wa huwa sahihun. Waccan ruwaya ta waɗancan bayan Allah ita ce sahihiya, min ruwayati Yahya ibn al-Yamani, daga ruwayar Yahya dan Yamani, domin ruwayar Yahya dan Yamani da'ifiya ce. An gane? Wa akhata Ibn al-Yamani, Ibn al-Yamani yayi kuskure, inji Imam Tirmidhi, fi hadha al-hadisi, a wannan hadisi da ya ce nashara asabi'ahu, kuskure dan dukkan su gaba ɗaya a yimma malamai ɗalibai ɗalibai guda wajen bakwai, ɗin nan sai da malam ya kawo su, ɗalibai ne wajen guda bakwai, duk gaba ɗayansu sun haɗa kan cewa rafa'a yadayhi maddan. Kuna gane karatun da kyau? Sai malamai suka ce la da'iya, tunda wannan bata inganta ba, babu buƙatar a haɗa su ma. Ruwaya da ta inganta kake ƙoƙarin ya zaka haɗa? Kawai ka ce wannan ce ingantacciya, wannan ba ingantacciya ba, a watsar da ita, ga ta nan sahihiyar. قال وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عبد الله بن عبد المجيد الحنفي. Kaga ɗaya ne daga cikin ɗaliban Ibn Abi Zibi. Gashi nan qala haddathana Ibn Abi Zi'ibin, ga ɗaya daga cikin ɗaliban wannan bawan Allah Ubaidillah bin Abdul Majid al-Hanafi, ya fi Yahya ibn al-Yamani ƙwaƙwalwa.
Shi ma kuma ɗalibin wane ne? Ɗalibin Ibn Abi Zaibin ne. Baka ji ba nan cewa i haddasana Ibn Abi Zaibin, yadda Yahaya ma ya ce haddasana Ibn Abi Zaibin, shi ma ka ya faɗa. An Sa'id bin Abi Sim'ana qala samita Aba Hurairah yaqulu kana Rasulullahi, annabi ya kasance idza qama ila salati, idan ya miƙe zai yi sallah, kowace sallah ta farilla ce ko ta nafila, rafa'a yadayhi madda. Kaji kaga wannan ɗalibin ai ya saba wancan ko? To shi kuma wannan siƙa ne, kuma shi ainihin wato hafizun ne, an gane, yafi ya ibn al-Yamani ƙwaƙwalwa. To ba shi kadai ne ya karbo wannan karatun ba, kuma daga Ibn Abi Zaibin an ce ɗalibai ne sama da guda bakwai, sama da guda bakwai, wanda duk sun rawaito, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ce rawahu ghairu wahidin, ko ba kai ce ba? Rafa yadaihi, annabi yana daga hannayensa, maddan, ina mai miƙar da hannayensa, baya kwandarar da su, shine baya dankewa haka. Dan Allah ana ganewa, ba kuma yayin nasharu kamar yadda kakka fahimta wacce ruwayar ka ce ayi ka iya warawa, an gane, a'a haka shine maddan. Allahu akbar, wannan shi ma sunna ne. Wasu malaman sun ce wajibi ne ma daga hannayen nan, ina fatan an gane, amma mafi yawan malamai sun tafi akan daga hannaye, an gane, yayin kabbara harama, malam sunna ce ka karfa, ina fatan an gane. Haka yayin me, yayin ruku'u, haka yayin dagowa daga ruku'u, haka yayin sujada, haka yayin dagowa daga sujada, malam duk sunna ne, yana da falala na lada goma goma, in baka yi baka ga cuta kanka. Imam Ahmad ya fitar da hadisin, Albani ya kawo shi a cikin sifatu salatin Nabi, duk inda ka daga hannunka a sallah lada 10 Allah zai baka, in baka daga ba wai cutu, ko baka ba ne malam, kai ka cutu, kai sallar kasulu, an gane ko? Eh, a ce kabbara harama kade mutum ya daga hannu, duk inda a ruku'u ana daga hannu, a dagowa daga ruku'u ana daga hannu, wannan sunna ce mutawatira, sahabbai sama da 50 ne suka rawaito haka, na ba ta an gane. A sujjada ne yana daga hannu, amma a hayana wani jikon baya daga hannu, wannan ba sunna ce mutawatira ba. Wani jikon yana dagawa, wani jikon baya dagawa. Yayin da zai dago daga me, daga raka'a biyu, an gama raka'a biyu zai tafi raka'a ta uku yana daga hannu. Waɗannan su ne guraren da ake daga hannaye. Duk inda ka daga hannunka Allah zai baka lada 10, sai Allah zama ta ringa yi. Kana Rasulullah, annabi ya kasance idza qama ila salati, idan ya miƙe zai yi sallah, rafa'a yadaihi, yana daga hannayensa, maddan, yana mai miƙar da su, an gane, yana daga hannayensa maddan, yana mai miƙar da su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce qala Abdullahi bin Abdurrahmani, Abdullahi dan Abdurrahmani ya ce wa haza, kaga hadisin nan na Ubaidullahi bin Abdul Majidi an ibn Abi Zibin rafa'a yadayhi maddan asahhu, shine ingantacce. Ina fata an gane, min hadisi Yahya ibn al-Yamani, fiye da hadisin Yahya ibn al-Yamani. Wa hadisu Yahya ibn al-Yamani, kaga hadisin Yahya ibn al-Yamani hadawon suka ce taukidin ne. Imam Tirmidhi yana ƙara jaddada mana, yana ƙara jaddada mana ne, kar ka manta, kar ka manta, lalle hadisin Yahya ibn al-Yamani kuskure ne, abin nan da ya faɗa kuskure ne daga gare shi ne, an gane, wataƙila bai ji ba ne, ko kuma ya yi ƙoƙarin kawo hadisin da ma'ana yana ɗaukar wannan ma'anar, za ta iya ɗaukar wancan ma'ana. Amma duk ɗaliban Ibn Abi Zaibin cewa suka yi rafa ya dai maddan. Hadisin nan na Abi Huraira haza sahihun, malam ya ce sahihin hadisi ne, akwai ayyuma guda 11, an gane, da suka fitar da wannan hadisi. Dallal hadisu, mas'ala ta uku, wannan hadisi yana nuna mana alama shuru'iyyat rafa'il yadaini, akan an shar'anta mana daga hannaye kenan ko guda biyu ko inda takbiratul ihrami, yayin kabbara harama. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin sharhin da yayo Imam Muslim, ajma'atul ummatu, kaga ba saɓani, ya ce malamai sun hadu ala zalika, akan haka, inda takbiratul ihrami, a wajen kabbara harama, dukkan ayyuma sun haɗa daga hannu a kabbara harama, babu saɓani. A ina suka yi saɓani? A shauran inda suka yi saɓani, inda ba kabbara harama ba. Duk malamai sun haɗu akan ɗaga hannaye, an gane, yayin kabbar harama, malam sunna ce kakkarfa, wasu ma malaman na ce muku sun ce wajibi ne, amma a ruku'u da ɗagowa daga ruku'u da tafiya sujada sun yi saɓani. Akwai waɗanda suke ganin in kayi ma ya kamata a sare ma kai. Wallahi an yi wannan rigimar. Shine dalilin da Imam Bukhari tun a lokacinsa ya yi littafi mai suna Juz'u Rafa'il Yadaini fi Salati. Littafi ne haka ɗan ƙarami, ina da shi.
Duk inda ake daga hannu sai da ya kawo duk hadisin da ake daga hannu. Radda ya fara ba waɗannan mutane tun a zamanin sa aka fara rigima. Wasu suka ce wai ba za a daga hannu ba ma a sallah sai aka bar harama. Idan kai a ruku'u ko a kai yayin da ka dago daga ruku'u baka da sallah. Akwai mutumin da ya zo kawai ma ya ga wani yana daga hannayen kawai ya dan tsaya gefe guda, so yake gama sallah ya sare ma wuya wai. Kamar yadda a muƙaddamar yake faɗa sharhin hadisin na karanta. Shine sai wani bawan Allah ya ganshi a tsaye kawai malam yana taɓa fa. Ya ce lafiya? Ya ce a jira nake wannan ya gama sallan make shi. Ce da wani dalili? Ya ce na ga yana ɗaga hannu a ruku'u, yana ɗaga hannu yadda za a ɗago daga ruku'u. Kaji bai taɓa gani ba, jahilci. Wai Allah raba mu da jahilci wala. Kaji ashe tun tala tala ma an shayi ba yanzu ne ake wannan jahilci. Dan yanzu ma wani sai ya ce ma jahilci ne, sabon karatu ne. Shine sai ya ce kai baka san hadisin ya tabbata ba? Nan fa ya ringa jero ma hadisan, ya ringa jero ma hadisan. Ina fata an gane. To shi ya ja Imamul Bukhari ya littafi mai suna Juz'u Rafa'il Yadaini. Yana da kyau littafin, ƙarami ne haka. Duk inda ake daga hannu ko a sallah ko a wajen sallah, hatta daga hannu yayin da za a yi addu'a. Ina fatan an gane, duk ya kawo tunda cewa juz'u rafa'il yadaini fi salati kawai. Dan Allah ana ganewa, duk inda ake daga hannu, da inda ake daga hannun a sallah din, da inda ake daga hannu a wajen sallah, duk ya kawo. Kamar yadda yi juz'ul qira'a, an gane ko juz'i na duk inda ake karatun Fatiha da karanta sura, shi ma ya ware mana wannan hadisin. Dan Allah ana ganewa, shi ma da na ga an kawo shi a kasuwa, sunansa juz'ul qira'a halfa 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 ko halfa al-imam ne juz'ul qira'a. An gane, shi ma tattare mana karatu bayan liman, karatu da ake yi bayan ainihin ana bayan liman, shi ma ya tattare mana waɗannan hadisai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam yake cewa lalle malamai sun yi saɓani akan hukuncin ɗaga hannu yayin kabbara harama. Wasu malaman sun ce wajibi ne. Akwai Imam al-Auza'i a ciki, akwai Humaidi babban malamin Shehu al-Bukhari ne, akwai Ibn Khuzaima da shauran wasu malaman. Wasu malaman sun ce sunna ce. Ina fata an gane. Kai wasu malaman kamar yadda aka ciro daga Hanafawa, daga Abi Hanifa, Imam Abi Hanifa ya ce in har mutum an gane bai daga hannu ba yayin kabbara harama, sallah ta ɓaci. Akwai malaman da suka faɗa haka, suka ce bai da sallah ma, kuma za a rubuta masa zunubi yayin kabbara harama. Sai malam ya ce alhaƙu, magana ta ne ta tafi inganci, sahihiyar magana, anna rafa al yadaini, kaga daga hannaye fi salatin a sallah, sunnatun muakkadatun, sunna ce kakkarfa ya ku bayin Allah, lima wazabatin nabiyyi alaihi, saboda annabi ya lazamta, ba taba ganin annabi ya sallah bai daga hannu ba yayin kabbara harama. An gane, a ruku'u da dagowa daga ruku'u ma mutawatiri ne, shi ma ina yawan yi annabi ba taba ganin bai ba. An gane da kyau ko? Yace wa ammal qawlu bil ijabi, amma waɗanda suka ce wajibi ne ko kuma wanda suka ce sallah ta ɓace idan ba daga hannaye ba, fa mimma la yadharu lahu dalilun. Yace gaskiya babu wani dalili mai gamsarwa da ya bayyana. Duk wanda suka ce wajibi ne ba su da wani dalili mai gamsarwa. Duk wanda suka ce sallah za ta iya ɓaci in ba ɗaga hannu ba, ba su da dalili mai gamsarwa. Dalilin da ya fi gamsarwa, ɗaga hannu yayin kabbara harama, malam sunna cika karfa, mutumin da bai ba shi yawa kansa asarar lada, amma sallar sa garau. Ina fata an gane ko ba za a rubuta masa zunubi ba, kamar yadda wasu malaman suka ce za a rubuta masa zunubi. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka datar da mu. Sai mu tashi babun fi fadlit takbiratul ula. An gane, eh, zai gaya ma babun falalar kabbarar farko, a ce da kai aka fara kabbarar farko, a ce kana cikin masallaci da kai aka fara. Malam tana da falala, duk da cewa hadisin bai inganta ba, za mu kawo shi gobe duk mu ji da yadda abin yake. Malam na jinka, malam Isa ga.
Game da sallah da ake a wasu masallatai haka ƙanana ko kuma group haka, group na sallah a gurare, za ga mafi yawancin limaman da suke gabatar da sallah a guri biyu ake samun ɗan akasi, ko a kowane rukuni ba laifi akan abin, amma ɗagowa daga ruku'u wajen komawa ɗin nan, daga an ɗago daga ruku'u wajen komawa to ba a samun tumanina. Haka wajen sujjada in za a koma ta biyun nan to sai ga ba a samu daidaiton nan ba, kuma gashi wannan gurin wajibi ne farilla. To a irin wannan to ya za a me za a ce kenan? Waɗansu suka ce to dalilin taruwar da aka yi aka jam'i, ko da liman bai abun nan ba, ko a cikin mamu bai abun nan ba, in an rasa gaba ɗaya dai wanda ma dalilin za a karɓi sallar, wai a dalilin taruwar da aka yi aka yi sallar, wai za a karɓi wannan sallar, haka dai ko kuma aka
To ni ma dai ban san wannan karatu ba. La adari, ban san wannan karatun ba. Ni dai abin da na sani, kwana-kwanan nan ma mun yi karatun nan.
An gane ko? Duk mutumin da zaka bi shi sallah kaga yana tauye ko rukune ko, suka ce taqsirul Imam taqsiran ko taqsiran mukhillan, sallah ta baci. Duk mutumin da ka san yana tauye wasu rukunai a sallah da sallah ba za ta yiwu ba, kar ka bi shi jami'i. Ina fata an gane, kana da uzurin da ba za ka bi shi jami'i ba, ka tafi kai sallah kai kadai, ko ka tafi inda kake tunanin za ka samu cikakken sallah. Ina fata an gane, mutukar baya yin rukuni a sallah ba za a ce sallah za ta yi ba. Kaga kuma kamar da kace dumani na rukuni ce a sallah, to duk mutumin da baya yi dan baka bi shi sallah ba, ka tafi kai sallah kai kadai, yana daga cikin azaru guda bakwai da muka karanta kwanan nan, shine taqsirul Imam taqsiran mukhillan. Dan Allah kuna ganewa, kwana kwanan nan ma mun yi hadisin, duk inda duk mutumin da baya cika wani rukuni a sallah, ba kwana kwanan nan ma mun yi ba, da aka ce in za a cika sallah ko in za a takaita a matsayinka na liman, ka takaita a karatu ne, ka takaita a mai al'azakari ne na sallah. Wataƙila baka nan maka karatun nan, amma in dai yana takaitawa a rukunai, sallah ba ta yi ba.
Saboda a samu tumanina a kan daidaituwar da zamantakewa, kamar ko a gurin aiki ne a ce kare ya zama baya bi, to daga baya idan mutum ya bi shi ya iya sake sallar sa.
Yayi mana, yayi. Kun gane abin da yake nufi? Sai ka bi shi sallah da aka gama ya gaje ka sake, yayi. Saboda mai? Saboda a samu daidaituwa, a samu cewa kada a samu rarrabuwa na kawuka da shauransu. Kai ba za ka yi wa'azi ba, ko ba ka ba ne, ba za a iya mafada ba. Idan aka ga baka bin sa sallah a ce munafiki ne kai, kaza kaza, sai ka bi shi sallah. In an gama, muna yin haka da yawa. Yanzu ko a cikin gari akwai wani wanda nakan bi shi sallah, amma an gama zan sake sallata. Ina fatan ka gane, a matsayin kamar nafila da ke, amma sake sallah nake dan a zauna lafiya, za ka iya yi. Sai wa kuma? Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ta shine a kabbara harama, idan bayan lokacin da ka tada sallah ko kuma liman kake bi, kai kaɗai ne, sai kake kokwanton cewa ka ɗaga hannunka ko baka ɗaga ba a yi wannan kabbara harama. To wannan kokwanton da kake, zaka sake sallar nan ne?
A'a, akan me zaka sake sallah? Gashi ko an ce ma ba fa kabbara ka ce mun ba, cewa kai daga hannu.
In dai har ka faɗa ɗin da bakinka.
Cewa kai daga hannu, ka tuna fa, cewa kai daga hannu.
Eh, ko
Yanzu kuma muka ce sunnatun muakkadatu, ko ba haka ba ne ko? To shikenan, kawai bayan ka zo ka shiga cikin sallan nan ka ce Allahu akbar, sai ka fara tunanin shin ka daga hannu ko ba ka daga hannu ba, ya ka daga kawai, ba shikenan ba? Sai ka haka kawai ya ka daga, shikenan. Kana cikin sallar kawai ya ka daga, shikenan. Ko kuma ya ka share sallar ka garo. Yanzu muke bayanan nan, muka ce duk wanda ya ce wajibi ne, kamar yadda malam ya mana rinjaye, ya ce ko ya ce sallah ta ɓaci, inda kana da nan sallah ta ɓaci ne, haka ya kamar maza ga daga. To kuma shi ma duk babu wannan, tunda sunna ce mu'akkada. Malam, watsar da wannan kokunta naka, sallar ka garau. Ina fata an gane, ko da kai kaɗai ne, ballantana kana bin liman ma. Ka san kana bin liman, an ce ai sunnoni da dama liman ya ɗauke ma. Shi liman ba ya daga hannun nasa ba, ai ya ɗauke ma wannan sunnar. Ko da kai kaɗai ne kana cikin sallah, sai kai tunanin shin na daga hannu ko ban daga hannu ba, daga, ba shikenan ba? Ko kuma watsar, ci gaba da yin sallar ka, shikenan. Ba wani abu a sallar ka, ba za ka yi sujjada kabaliya ko ba adiya ba. Ai duk mun faɗa, ko ba haka ba ne? Sunna ce mu'akkada, an gane da kyau ko? Ba ta lalata sallah, ba kuma za a rubuta ma zunubi ba, kamar yadda Hanabawa suka faɗa dan ka batta. Ka fahimta? Allah ya ƙara fahimtar da mu. Ina jin ka, ga wani can.
Kamar yadda wancan ya bayani, ya ce tare da bayanin cewa idan mutum su abin da za ka fitar sallar da tusa, za ka ce a za ka je ka sake alwala ne, ka zo ka sake ka yi sallama. In kana sake sallar sai ka kabbara kenan, ko kuma zaman da ka
A'a, yadda dai nuna zahiri malam, ka je kai alwala, mutum ɗazu muke yi da babban malamin mu Abdurrahman bin Mahdi ya faɗa ko, ya je shi dai ya ce ni dai ina ganin ka je kai alwala, ka dawo inda kake, sannan ka sallame. Ba wani zancen kabbara malam. Ina fatan an gane, ka je ka sake alwala, ku rinka kallon zahirin abin. Ina fatan an gane, ka je ka sake alwala, ka zo ka zauna ka sallame, shikenan sallar ka ta yi. Kaga wata rusa ce aka sauke ma waɗancan da suka ce kawai ka fita daga sallah da tusa, sai ya ce a'a, je ka sake alwala, ka fita da sallar ka da mai sallama, kamar yadda shine ala wajhihi. Allah ka datar da mu. Sai wa kuma? To ina jin ka.
Malam, hadisin baya na shi Yahya ɗin zai zama kenan shi shazi ne ko?
Shi me?
Zai zama shazi.
Ya za a ce shazi mala, dan Allah? Sai dai tunda an ce da'ifi ne fa, idan da ba da'ifi ba ne shine sai a ce shazi. Kai tsaye kawai ka ce da'ifi ne. Duk inda ka ji an ce hadisi da'ifi ne, mutumin yana da rauni. Amma in ka ji mun ce shazi, to baka ji an ce kasirul haɗai ba. Yaya mai kasirul haɗai zai zama shazi? Ka ringa ganewa, dukkansu suna da ƙwaƙwalwa ne.
Shi ma yana da ƙwaƙwalwa, sai biyar suka saba masa, to shine suka ce mashazi. Amma shi wannan sai dai hadisin sa ka ce mar ainihin munkar a nan ka'ida. Waɗancan kuma hadisin sai ka ce da shi ma'arufun. Ka kiyaye da kyau ko? Malam ba zai zama shazi ba hadisin sa. Ai ba sai yasa malamai suka a nan Imamu yake cewa asahu, suka ce ma'anarsa sahihun. Shi kuma wacce ruwaya ai ba za a ce mata, me za a ce mata? Da'ifun. Ita kuma wacce ruwaya da'ifiya. Malam ba shazi ba ne, da'ifi ne. Ina fatan ka gane. Kuma ko shazi ne ba za a aiki da shi ba. Ai ka san ma'anar da shi zuzi ma. Allah ya datar da mu.
Yawa, na ce idan liman yanzu kake bi dangane da